Na sha nema ban samu ba. Ko tausaya mun ma za su yi su zaɓe ni. Za su tausaya mun su zaɓe ni. Ni dai kawai su samu wannan ɗan yatsa na nuni ɗin nan su dangwala mun. Saboda a kawo canji, su ma su kafa tarihi cewa to yau an zaɓi mace 'yar uwarsu.
Za mu so mu ji wai wane shirye-shirye kike yi ko kuma wane tsare-tsare kika yi da 'yan Central za su yi ji daɗi idan kin kai ga nasara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba mu kai ga ci tukunnan ba. Yanzu abin da muka sa a gaba yadda za mu kai ga ci. Saboda sai an kai gindin ruwa a wajen ruwa sannan za a tsallaka, sannan a san kuma yadda za a taka tafiya. Amma in Allah ya kai mu ga ci wanda muke sa rai insha Allah za mu samu. Saboda ya mata yanzu da matasa sun ja ɗamara, sun ja daga cewa wannan kara kam kujerar tasu sai sun kawo ta. To idan Ubangiji Allah ya sa muka dace, akwai tsare-tsare da yawa da za mu yi. Na farko dai kowa ya san a gaɓan nan mata da matasa suna cikin matsala. Matsaloli na rashi da babu da to duk wannan halin da suke ciki yana kawo musu shiga hanya da ba su dace ba. Kaga yara mata da mazan shaye-shaye suna yin abubuwa dai da ba su dace ba na rashin tarbiyya. To, ba dai mutum zai iya yin duka komai ba, amma in Allah ya ba mu sa'a za mu yi ƙoƙari mu duba abubuwan da suka dame su wanda za a iya nema a yi musu taimako ko tallafi na gaggawa. Kamar nema musu hanyoyi na samarwa abubuwa na yi wanda wato za su samu program ayyuka wanda za su samu kamar irin wata 3, wata 6, wata 4 haka.
Wato ayyukan dogaro da kai.
In suka gama sai a nema musu kayan aiki, ba kuɗi ba. In na ce kayan aiki ina nufin akwai kamar alal misali aka sa yaro ya koya aikin kamar electrician.
Wato sana'o'i na hannu.
Sana'o'i, wannan sana'a na electrician sai a bashi, akwai gadgets da ake amfani da shi, wato ana siyowa ne musamman na aikin a kayayyakin wato a iya na gyaran wuta.
Wato sai a haɗa mishi kayayyakin da zai amfani da su wajen gyaran wuta.
Ko in fentin ne a fenta yake yi, ko ma kowace irin sana'a ne za a yi ƙoƙari a yi a ba su su je kuma su nemi abinci da shi. Kuma za mu yi ƙoƙari kuma mu nema musu aiki. Idan mutum yana da kujera irin wannan za ka iya shiga ministry ka ji yaushe ne ake ɗauka yara aiki, a nemo hakki na 'yan Kano. Kuma ka nemo yaran kwa daga Kano ta tsakiya wanda suke da takardu masu kyau wanda suka cancanci a ba su irin wannan aiki sai a tallafa musu. Don akwai yara da yawa sun gama karatu, sun gama secondary, sun gama university, sun yi masters amma har yanzu ba aiki. Sai tattaɓa ayyuka hakan nan suke ta yi. To irin wa'annan ma su ma ya kamata a tallafa musu. Kuma za a samu irin dabaru na kawo information technology, wato aikin na'ura.
Eh, wato amfani da fasahar zamani, kimiyya da fasaha ta zamani.
Yauwa, don ba kowane yaro zai iya karatu ba, ba kowane yaro zai iya aikin sana'a ba. Saboda haka irin wa'annan masu basira na musamman za a iya nema musu abubuwa da ya shafi irin wannan. Idan suka samu su ma za su iya ɗorar a kan abin da aka sama musu. Akwai mutane masu buƙata na musamman su ma ba za a bar su a baya ba, su ma sai an tattaɓa a gani me za a iya musu. Za mu yi ƙoƙari mu nemi ƙudurori da za mu kai majalisa na wanda mutanenmu za su amfana da shi. To kuma akwai ƙoƙarin da za mu yi a cikin dokokin ƙasa wanda ba su dace ba a yi ƙoƙari a cire su, wanda suka dace ko a gyara ko sababbi a shigar da su. To za a yi ƙoƙari kuma a zauna a tattauna da mutane local government, local government a ji menene na buƙatar su na musamman.
Wato za ki riƙa zama da
Kwarai da gaske, ana zama da su.
'yan mazaɓinki kina ji daga gare su.
Eh, ƙwarai, ana zama da su lokaci-lokaci, ana jin ra'ayinsu, ana kuma ilimantar da su akan abubuwan da ake musu, su kuma su ba da shawarwari akan bukatansu, a ga kuma me za a iya a yi musu, saboda su suka fi mu sanin abin da suke buƙata. Akwai wanda za su ce kayan noma ko samun taki da shauransu haka, alal misali. Kuma cikin gari ka san kuma su sana'o'i ne abubuwan da zai fi damun su. To, daga ƙarshe, ba dai ƙarshe ƙarshe ba, amma ya kamata kuma ya zama dai mutum yana cikin chambers a dinga jin muryar shi. Tun da a duka faɗin ƙasar nan ina ganin Kano Central shine babban senatorial district da muke da shi a duka faɗin ƙasar nan.
Senatorial.
Da yawan mutane da yawan ƙananan hukumomi, mun fi samun mutane masu yawa kuma a ciki. Wato akwai al'umma, akwai jama'a, akwai yawan jama'a sosai.
Wato akwai yawan jama'a.
Saboda haka duk wannan al'amarin nan sai mun samu dai mun samu an ci zaɓen nan gaba ɗaya, za mu soma taka aiki insha Allah.
Tunda majalisa ce ta dattijai da ake sa ran za a shiga a fita wajen ganin an ƙwato wa 'yan yankin ka haƙƙi ko kuma wani abu da yake na tabbatar da an yi raba daidai akan abin da ya shafi arzikin ƙasa ko wasu damammaki.
Haƙƙinsu.
Wane tabbaci za ki ba wa 'yan Kano ta tsakiya cewa in kin je za ki je a yi gumurzu da ke?
Akwai abu ɗaya da na sani kuma ina tsammani ba canza ba. Don na sha ji wato kamfanoni da suke cikin birnin Kano mafi yawansu kuɗin da suke biya na lantarki ya fi tsada akan abin da ake biya a Lagos. Wannan bambanci ne, ban san meye dalili ba. Kaga irin wannan za a bincika me yasa.
Kenan in kin kai ga sanata za ki sa ƙafar wando ɗaya da kamfanonuwa masu zaman kansu.
Insha Allahu aje aji Eh, masu zaman kansu masu amfani da lantarki. Kuɗin da suke biya kuɗin lantarkinsu ya fi tsada akan abin da ake biya a kudu. Saboda haka duk kayan da za su samu a wajen masana'antunsu zai fi tsada saboda kuɗin lantarki. Ka gani ko? Saboda haka su a kudu in sun yi shi suka kawo arewa, wanda aka yi arewa zai zama ya yi tsada, an samu kasuwan sama. To irin wannan abubuwa sai an samu an zo gaɓan za ka samu mutane za su kawo duk abubuwan da suka dame su.
Akwai zargin da ake yi cewa wasu ma'aikatu ko kamfanonuwan na nuna bambanci wajen ɗaukar ma'aikata, inda za ki ga sun zo misali Kano, amma mafi rinjayen ma'aikatansu za ki samu ba ma 'yan shiyar ba ne, da aƙalla akwai wani kaso da ya kamata a ce an samu. Me za ki akan irin wannan?
A ai wannan kuma an sake ne an bar musu ne, ai bai kamata ba. Kamar wacce kenan?
Misali akan samu kamfanonuwa kamar yanzu a ce kamfanukan waya ko kuma kamfanonuwa na abin da ya shafi bankuna, za ki ga ma'aikatansu.
Wanne akwai? To dole sai mutum ya nema musu hakkinsu. Kamar alal misali da muka je Warawa, su kuma suna kukan cewa ga makarantar su 'yan sanda cikin Warawa yake, amma kuma ba a ɗiban yaransu. Sun gaya min wannan, wanda ya kamata idan Allah ya sa an samu, za a je a ce a musu ya fito da hakkin wa'annan mutane.
Yanzu a zagayen da kike yi lungu da saƙo na Kano ta tsakiya, me kika fi ji daga al'ummar yankin?
Alheri.
Wane ƙorafi suka fi yi miki?
Fatan alheri ko ina. Kowa ya duk sun gaji da tsofaffin labarai, suna so su ji sabon labari.
Wane ƙorafi suka riƙa yi miki misali na abin da suke kewa ko suke dama za su samu a yi musu?
O, abin da za a yi musu? A halin yanzu babu dai abin da dai mutane suke so, iyakacin a samu a ci zaɓen nan tukunna, sannan a zauna tattauna da su sai a kama aiki.
A matsayinki na mace kin kai wannan mataki a siyasa, za a ce kin shiga aƙalla rukuni na fitattun mata da suka yi fice a fagen siyasa. Wai akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
Akwai ƙalubale da yawa, amma kuma alhamdulillah tun da Allah ya magani duk abin da yake gabanmu ya kuma ba mu nasara, ya shikenan sai mu yi wa Allah godiya. Kalubalen mu yanzu mu ci zaɓe.
Wai saboda ƙara ƙwarin gwiwa ga mata masu tasowa da suke da sha'awar shiga a dama da su a fagen siyasa.
Insha Allah muna nan za mu ja.
Shin waɗanne abubuwa kika ga matsayin da suka zama miki sirrin yin nasararki?
Sirri? Babu wani sirri, sai dai kawai Allah ne ya kawo lokacin. In zan iya in karɓi yaron kalman wani babban ɗan siyasa ya ce Emi Lokon. To watakila lokacin mata da matasa ne yanzu. Allah ne ya kawo lokacin, ba wani sirri, iyakacin Allah ne ya kaddara.
Mata da matasa za su samu mafita.
Akwai abokin takararki da har abin sai da ya kai ga gaban kotu. Shin yanzu a shirye kike ki neme shi domin a zo tare a ci gaba da tafiya?
Eh, ɗana ne karewansa. Saboda haka ya ba rigima muke ba, siyasa ta haɗa mu, kuma siyasa a abin nan ba za ta raba zumunci ba.
Yanzu misali a siyasance, shin kin jawo shi ya zo tafiyar ki domin a ci gaba da yi?
Kwanan nan na dawo. Kwana na 2 da zuwa Kano. Saboda haka zan neme shi, insha Allahu.
Wane ƙuduri kike son ya zama shine na farko za ki fara kaiwa in kin je majalisa?
Ƙuduri na farko? Ai ba zan iya rikewa ba yanzu abin da yake na farko. A'a, tukunnan dai. Amma in son samu ne, a kan mata ne zai zauna. Harkar da zai shafi mata da matasa.
Me yake ci miki tuwo a ƙwarya a Kano ta Tsakiya?
Babu.
Kenan kina cewa komai daidai yake tafiya a Kano ta Tsakiya?
Insha Allahu.
Za a ce mutane yanzu ga wani sabon tsari da gwamnatin tarayya ta kawo na sauya fasalin kuɗi da kuma taƙaita amfani da kuɗi a hannu. An ga al'umma na ta bayyana ra'ayoyinsu na kokawa. Hajiya Laila Buhari ya ta kalli wannan mataki na gwamnatin tarayya?
To, duk abin da gwamnati yake so ya yi, zai yi. Kuma in ba abin da za ka iya ka hana ba, sai dai ka yi haƙuri. Komi zai ƙare. Duk abin da yake da farko yana da ƙarshe. Ana wahala. An yi a baya, ba tun yau ake yi ba. Duk da duk mutane suna cikin wahala, wahala ba ta kisa. Idan an yi haƙuri kuma zai shige. Kuma wata rana sai a gani duk abin kuma kaman ba a yi ba. Rayuwa kenan. Amma in ka ce za ka yi rikici a kai ko za ka me amfani, me buƙatar ka, me za ka samu? Eh, ba mutane suna haƙuri suna yin abin da yake da akwai wahala duk ko da wannan ko babu, da rashin kuɗin ma ya isa, ko ma ba canza kuɗin nan ba, babu rashin, babu kuɗin. Saboda haka in a ce akwai abin da yake ci min ƙwarya, sai dai in ga yadda mutane ke tsayawa a layi. Ana wahala a yini, a kwana, a yini, a yi kamar hauka don su ɗauki kuɗinsu, ba wai kuɗin wasu ba ne ba. To wannan kam zai zama mun matsala a cikin abin nan tunanina da zuciyata cewa bai kamata ba.
Akwai batun yara waɗanda ba sa zuwa makaranta ko kuma almajirai da kuma masu gararan ba a bakin titi. Wane ƙuduri kike da shi idan Allah ya sa kin samu dama na ganin kin tsaftace ko an inganta rayuwarsu?
Ai wa'annan abubuwa sai mutum ya je ya gani me ya kasa tukunna. In ka je ka duba me ke kasa game da yara marayu da almajirai da sauransu, sannan ka gani menene ne abin da za ka yi. In na gyara ne to, in na cirewa ne a cire, in sababbi ne za a yi sai a sani. Amma ba za ka iya kai tsaye cewa gashi abin da mutum zai ba, sai ka gani tukunna.
Akwai rahotanni da ake samu wani lokaci zuwa lokaci na cin zarafin mata. Me kike fatan yi game da wannan?
Cin zarafin mata?
Eh.
Eh to, ko ina a duniya ana cin zarafin mata. Sai dai na wata ƙasa ya fi na wata ƙasa. Kuma a ƙasar ma a wasu garuruka wasu ya fi wa. To yau da gobe sai Allah. Da mata ba sa tuƙa mota a Kano. Lokacin da nake gidan mai gidana ba ma fita da rana, da daddare muke fita. To yanzu ba gashi ko ina mata suna fita ba, ana tuƙa mota. Lokacin maza ne suke karɓan haihuwa, yanzu ba gashi mata suna likita, suna shugabannin likitoci. So saboda haka komai sannu a hankali za a samu, sai dai kawai muna ganin nisan lokacin ne. Kamar yana ana rarrafe da samun nasara, amma in an bi a hankali wallahi duk za a samu. Sai dai kuma mu abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙarin mu san yadda za a yi a dinga gaggauta abubuwa kamar ilmantar da yara mata, ba su sana'o'i wanda ba za su iya su yi karatu ba, samarin ma kada a bar su suna yawon banza da shauransu. To irin wannan shaye-shayen na nemi hanyar na hanawa ta hanyar masu fasakori da shauransu na miyagun ƙwaya da shauransu, a samu hanyar da za a yi su dinga kamewa nan, kuma yaran nan in akwai hanyar taimaka musu a taimaka musu. Kuma iyaye ma a yi musu gargaɗi a kan saki na rashin tarbiyyar da 'ya'yansu, musamman iyaye maza. In an sake an bar wa iyaye mata wahalan yara kuma su ba za su iya ba, to ka gani ko nan kuma matsala ne. To in aka yi empowering mata suna karatu sun tashi, yanzu gashi nan masu karatun da suka gama makarantar kuma ba aiki. To duk da haka dai yaranmu yanzu suna aiki ta intanet, suna sayar da kaya, komai yana tasowa sabo, ana samun sababbin abubuwa na fitowa.
Saboda haka ni ina ganin cewa akwai future, akwai na sa rai da kuma za a samu ci gaba, ci gaba da kuma nasara.
Wato akwai nasara a nan gaba. To daga ƙarshen
Ba abin da zai tafi a haka har abada.
Daga ƙarshen ƙarshe, wai me Hajiya Laila take kewa a lokacin ƙuruciyarta?
Me nake me?
Kewa a lokacin ƙuruciyarki.
Kewa a lokacin kuruciya?
Eh. Eh.
Wallahi babu komai sai da godiyar Allah.
Misali, wai ko kina tuna wasu wasanni da kuka yi a da kuna yara, ko kin hau keke ko wani abu haka?
Well, ni dan na son yawo a kasa-kasa. Na sha yin tafiye-tafiye. Ina da ɗan kurciya na je nan, je wannan ƙasa, je wancan ƙasa. Yanzu dai ina yi, amma kuma ba kamar da ba. To ina son ga ikon Allah ko ina. Don duk inda ka je, in ka je wata ƙasa za ka ga mutane daban, za ka ga shuka da duk abubuwan da yake gurin daban da na garinku da shauransu. Nan ne za ka san cewa ikon Allah kenan. Ko a cikin jirgi ma za ka dinga kallon ƙasa, kana ganin da gajimare yake, suka dinga tuna da yadda abubuwa suke a cikin Kur'ani da shauransu. Ta gane kana mamaki, ba mamaki ba, kana ganin ikon Allah kuma tabbatacce ne. Babu kariya a cikin Kur'ani. To irin wa'annan abubuwa in na zauna ina tunani, zan dinga tunanin da ma na da lokacin kullum dinga yawo ɗin nan. To wanda ba zai yiwu ba. So ina kai wannan yawo yawace yawacen da na yi, kuma ina yi, kuma ina fata kuma zan ci gaba da yi, amma da son samu ne zama koyaushe ana tafiya. Kuma dai kewan taimakon 'yan mata.
Eh.
Taimakon 'yan mata, 'yan mata musamman ma ilimantar da su. Ina ƙoƙarin in ilimantar da su kuma su kai har ga university, su samu karatu yadda ya kamata.
Na'am. To saƙonki na ƙarshe, me za ki faɗa wa al'ummar Kano ta tsakiya? Za ki gamsar da su su zaɓe ki a matsayin sanatar su?
To kaga abin da zan faɗa musu in gamsar da su? Ai su ma sun gamsu saboda sun ga na sha yi, na sha nema ban samu ba. Ko tausaya mun ma za su yi su zaɓe ni. Ai za su tausaya mun su zaɓe ni. Ni dai kawai su samu wannan ɗan yasa na nuni ɗin nan su dangwala mun. Saboda a kawo canji, su ma su kafa tarihi cewa to yau an zaɓi mace 'yar uwarsu. Matasa kuma su ce an zaɓi uwarsu ko kakarsu. Duk kowanne a ciki ina ciki. Saboda haka ni magana kalma ɗaya zan yi, mu canja canji, mu gwada. In baka gwada ba, ba za ka san na ƙwarai ba. To ranar zaɓe a je a yi ta dangwala mana, a tabbata an zaɓi PDP a Kano ta tsakiya. Kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.